Gwamnatin jihar Jigawa ta ba da tabbacin tura wakilanta zuwa taron zakka da waƙafi na duniya. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ce alwashin hukunta waɗanda ke da hannu wajen ziga malaman wucin gadin jihar yin zanga-zanga. Gwamnatin tarayya ta ce ta kafa asusun tattara bayanai na ilimi. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar kawo ƙarshen ƙudurinsa na taimakawa Sudan dawowa kan turbar demokaradiyya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Freedom da ke zuwa muku daga sashen labarai na Freedom Radio, muryar jama'a da ke nan birnin Dutse. Kanin labaran aka saurara, sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsuddin Abdullahi. Gwamnatin tarayya ta amince da kafa asusun tattara bayanai na ilimi. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ne ya bayyana hakan a wani taro na wayar da kan masu ruwa da tsaki wadda aka yi Abuja. Mamman ya ce bayanan amincewa da majalisar zartarwa ta ƙasa ta yi na gabatar da tsarin. Bugu da ƙari ma ta amince da kafa sabon tsari domin ayyuka na tafiyar da sabon tsari na ilimi. Ya ƙara da cewa gabatar da tsarin na NED wani mataki ne da aka fara takawa a tarihi na al'amuran ilimi da ya shafi makarantar sakandare da kuma ta gaba da ita, inda ya ce wani babban mataki ne mai amfani da gwamnatin tarayya ta ɗauka. Ministan ya ƙara da cewa nan da shekaru 5 masu zuwa ma'aikatar ilimi ta tarayya tare da taimakon hukumar kula da jami'o'i, hukumar al'amuran da suka shafi ilimi, ilimin fasaha, hukumar kula da al'amuran ilimin koyarwa da ɗakin karatu da sauran masu faɗa aji ko kuma masu ruwa da tsaki za su yi jagorancin tsarin na NED. Babban bankin ƙasa CBN ya ce zai rufe kowane asusun banki da ba shi da lambar sirri ta BVN ko kuma lambar ɗan ƙasa ta NIN. A wata sanarwa da bankin na CBN ya fitar ɗauke da sa hannun daraktan kudade da na tsare-tsare Chibuzo Efibo da Haruna Mustapha, ta ce daga watan Afrilun shekara ta 2024 za a haramta sanya kuɗi ko cirewa daga asusun banki marasa lambar ta BVN ko kuma NIN. Babban bankin ya kuma umarci duk masu asusun banki da na e-naira da su tabbatar sun haɗa su da NIN ko BVN ɗinsu kafin ranar 31 ga watan Janairun shekara ta 2024. Majalisar Dattawa da ta Wakilai sun yi wa kasafin kuɗin ƙasar nan na shekara ta 2024 karatu na biyu a ranar Juma'a, kwanaki 2 bayan Shugaba Bola Tinubu ya gabatar musu da shi. A ranar Laraba ne Tinubu ya je majalisar tare da gabatar da sama da naira tiriliyan 27 a matsayin kasafin abin da gwamnatinsa za ta kashe a shekara ta 2024, kuma ya nemi 'yan majalisar su gaggauta amincewa da shi. Sai dai shugaban bai bayyana adadin abin da kowace ma'aikata da hukumomin gwamnati za su samu ba a lokacin da ya gabatarwar, abin da ya jawo cece kuce da muhawara. Jaridar Daily Trust ta rawaito 'yan majalisar na kokawa yayin muhawarar da suka yi a ranar Juma'a game da ƙarancin bayanai kan kasafin, wadda suka ce ya sa sun mayar da hankali ne kawai kan abubuwan da Tinubu ya faɗa a jawabinsa. Jam'iyyun adawa sun soki kasafin da cewa na yaudara ne, yayin da Shugaba Tinubu ya yi masa lakabi da kasafin sabunta fata. Ana sauraron labaran ne daga sashen labarai na Freedom Radio, murya jama'a da ke nan Dutse. Gwamna Malam Umar Namadi ya yi tsokaci dangane da dambarwar da ke faruwa a lokacin da aka ayyana rubuta jarabawar ɗaukan malaman wucin gadi na JTH zuwa cikakkun ma'aikata, waɗanda suka gudanar da zanga-zanga sakamakon cushe da kuma aikata rashin gaskiya da suke tsammanin za a yi musu. Daidai gwamnan ya ce jarabawar ita ce hanya mafi sauƙi da za mu bi wajen ɗaukar mutanen 3,000 a cikin 4,500 ba tare da sai mutum ya san wani jigo a gwamnati ba. A kuma ya ce kowane ɗan Jigawa yana da dama daidai da kowa, ba sai ka san wani ko wani jigo a gwamnati ba za ka samu aiki. Kazalika ya ce adalci ne sa muka ce a yi jarabawar, kuma akan wannan muke. Gwamnan ya bada tabbacin cewa hukumar SUBEB za ta sake saka ranar yin jarabawar, inda ya ce ba za mu ɗauki wani mutum da baya cikin waɗannan 4,500 ɗin da suka yi aikin ba.
Gwamnatin jihar Jigawa za ta tura wakilai su wakilci jihar a wajen taron gamayyar harkokin zakka na duniya. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya bayyana hakan a wajen taron gamayyar hukumomin zakka da waƙafi na ƙasa karo na uku da aka gudanar a birnin Dutse. Malam Umar Namadi ya ce makamin da za a yaƙi talauci a duniya shine bayar da zakka da waƙafi. Ya ce gwamnatinsa za ta bujiro da tsare-tsaren da za a yaƙi talauci a jihar. Yake jawabi, mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Muhammadu Sanusi CFR ya ce masarautar Dutse ita ce ta fara asasa tsarin zakka da waƙafi. Ya ce ko a lokacin da ya ziyarci mai alfarma Sarkin Musulmi a fadarsa, ya ce a Dutse aka fito da tsari na asasa zakka. Wakilinmu Ibrahim Uba Yar Gaba ya ce an karama marigayi mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Dr. Nuhu Muhammadu Sanusi a wajen taron. Ƙungiyar mata 'yan jaridu ta ƙasa a nan jihar Jigawa ta yaba da ƙoƙarin gwamnatin jihar da ɓangaren shari'a da kuma sauran masu ruwa da tsaki bisa hukuncin da aka zartar kan dokar shekara ta 2021 ga masu aikata laifin fyaɗe. Ƙungiyar ta kuma bayyana farin cikinta kan ƙoƙarin ma'aikatar shari'a jihar ta fuskar wanzar da adalci ga waɗanda aka aikata wa cin zarafin. Jawabin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugabar ƙungiyar ta jihar Jigawa, Comrade Hawa Ibrahim Ladan, inda ta ce an kama biyu da laifin yin lalata da yaro ɗan shekara 7, sai kuma wani guda da laifin yin fyaɗe ga wasu yara waɗanda dukkaninsu aka yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Hawa ta kira ga iyaye kan kula tare da ke amanar da Allah ya ɗora musu. A kuma ta buƙaci iyaye da su riƙa kai rahoton duk wani cin zarafi da aka yi wa 'ya'yansu domin ɗaukar matakin doka. Kimanin shaguna uku ne makare da dukiyoyin miliyoyin naira suka ƙone a bakin kasuwar Hadeja da ke nan jihar Jigawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro da kare rayuka ta Civil Defense, DSC Adamu Shehu ne ya bayyana haka ga manema labarai a ranar Asabar ɗin nan. A kuma ya bayyana cewa wani shaidar gani da ido ya tabbatar musu da cewa lamarin ya samo asali ne daga haɗuwar wayar wutar lantarki. Sannan kuma ya tabbatar da cewa babu wani da ya jikkata ko kuma ya samu raunuka sakamakon faruwar lamarin. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar kawo ƙarshen ƙudurinsa na taimakawa Sudan dawowa kan turbar dimokuraɗiyya daga ranar Lahadi. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar ce ta buƙaci hakan a watan da ya gabata. Sudan ta fada cikin yaƙin basasa tsawon watanni 7 inda ake fada tsakanin sojojin gwamnati da kuma dakarun RSF. Dangantaka tsakanin gwamnatin Sudan da Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙara tsami, sannan kuma kwamitin tsaro na aiki a ƙasa tare da amincewarta. Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyoyin agaji sun buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta lalubo hanyar da za a kare fararen hula da kuma tabbatar da daƙile ayyukan cin zarafin su. Yanzu kuma sai rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ci alwashin hukunta waɗanda ke da hannu wajen zuga malaman wucin gadin jihar yin zanga-zanga. Namadi ya ce ko shakka babu wasu ne suka zuga matasan har suka ɗauki matakin da ya bayyana a matsayin saka alkhairi da sharri. Gwamnan da ya bayyana hakan ne lokacin da yake ganawa da manema labarai a gidan gwamnatin jihar da ke Dutse a ranar Asabar ɗin nan, biyo bayan zanga-zangar da malaman suka gudanar kan jarabawar da aka shirya musu. Wakilinmu Aminu Umar Shajo na da ci gaban labarin.
Gwamna Malam Umar Namadi ya ce malaman sun bari ne wasu sun yi amfani da hankalinsu har ta kai ga sun aikata abin da ya gani a matsayin saka alkhairi da sharri. Wadda ta sanadin hakan ya ce tuni suka umarci jami'an tsaro da su gudanar da bincike da kuma kama duk wanda ke da hannu wajen zuga waɗancan malamai.
Ina ba da tabbacin cewa duk mutumin da aka kama shi, ko shi wane ne a cikin gwamnatin nan ko kuma a wajen gwamnatin nan, lalle in ka same shi da hannu akan tada tarzoma da tada hankalin al'umma, to lalle za a hakunta shi yadda doka ta tanada. Kuma lokacin da aka fara abun nan, ai dukkan ɗaliban nan kowa an aika masa ya kuma sun yi rijista. Bayan sun yi rijista, sun yi printing duka katin da ya kamata su yi. Me isa a lokacin wannan ba su nuna cewar ba sa so su zo yi wannan abun ba? To amma kawai daga baya suka yadda suka bari waɗansu mutane suka ziga su, waɗansu mutane suka yaudare su.
Kazalika gwamnan ya ce batun zana waccan jarabawa babu gudu babu ja da baya, kasancewar hanya ce ta ɗaukar waɗanda suka dace ba tare da nuna wa ka sani kowa ya san ka ba ko kuma siyasa.
Babu wata hanyar da za mu iya bi Mu zaɓi mutane 3,000 nan ba son zuciya bai shiga ba idan ba jarabawa aka yi ba. To amma saboda mutane suna son sai ka san wane, sai ka san wane za a ɗauke ka, so suke a ƙyale su su zaɓi mutane 3,000 nan, ko kai sai wanda ka sani. Mu kuma abin da muka ƙudurya shine ko kai waye, ɗan talaka da kowa yana da yanci daidai da kowa a jihar Jigawa. As long as kai ɗan Jigawa ne, to za mu ba kowa dama daidai da kowa domin ya samu ya wannan abu.
Haka kuma gwamnan ya ce batun zarge-zargen ɗaukar wasu mutane da ba sa cikin shirin da ake yadawa ba gaskiya ba ne. Lamarin da ya sa ya ce daga yanzu babu wanda zai je gurin zana jarabawar ma sai an tantance shi domin tabbatar da cewa yana cikin wancan rukuni ko kuma a'a.
Su ne suka yi shekara 2, kuma mun kawai mun ga cewar sun yi shekara 2 suna wannan aiki na wucin gadi, ya kamata mu ɗauke su su samu aiki na dindindin.
Kazalika gwamna Malam Umar Namadi ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da samarwa matasa hanyoyin dogaro da kai, kamar yadda ya alkawari yake kuma kunshe cikin manufofinsa 12. Da safiyar wannan rana ta Asabar ne dai malaman wucin gadin suka gudanar da zanga-zangar nuna kin jinin jarabawar ɗaukar aikin da hukumar ilimi matakin farko wato SUBEB ta shirya musu, bisa zargin an yi hakan ne don kakkaɓa wasunsu daga cikin tsarin ɗaukar aikin. Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Freedom Radio.
To da wannan rahoto kuma muka kawo ƙarshen labaran baki ɗaya. A madadin shugaban sashen labarai Garba Yakubu, sai kuma wanda ya sada na ku Muhammad Salisu Yahaya, yayin da injiniya Nuhu Muhammad ke kula da na'ura. Sunana Shamsuddin Abdullahi ke muku fatan alkhairi daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.